Mutanen Bauchi, dan Allah ku girmama dan manzon Allah.
أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko muna taya kowa da kowa, ma'ana kenan duk cikin mu a nan, muna taya juna murna na samun kawukanmu a raye a daidai kwanakin ko zagayowar kwanaki na haihuwan shi wannan imami na takwas, shine Imam Ali bin Musa Ar-Rida na wannan shekara. Muna kuma roƙon Allah ta'ala da ya ci gaba da tsawaita mana kwanakinmu, mu yi ta shaida munasabobi na wa'annan bayin Allah a'immatul ma'sumin jami'an alaihimus salam, tare da samun yin wani abu komin kankantansa, ba don komai ba face raja'an, don sa rai da kwaɗayi na rahama da jin kai daga wurin Allah ta'ala, saboda hidimtawa ma wayannan bayinsa. Saboda faɗin ɗaya daga cikinsu cewa rahimallahu man ahya amrana, Allah ta'ala ya yi rahama, ya yi jin kai ga mutumin da ya raya al'amarinmu. Aka tambaye shi aka ce, mene raya al'amarinku yake nufi ya ɗan manzon Allah? Ya ce shi ne lokacin da al'amari na farin ciki wanda ya shafe mu ya zagayo, to a taya mu farin ciki. Idan kuma al'amari na bakin ciki wanda ya shafe mu ya zagayo, to a taya mu bakin ciki. Ya ce wannan shi ne raya al'amarin mu ko al'amuran. To kaga tamaman insha Allahu mun sami kawukanmu cikin masu raya al'amarin mutanen wannan gida, ahalin wannan gida. Shi Imam Musa Kazim, imami na takwas, Imam Ali ibn Musa Rida, imami na takwas, ɗa ga Imam Musa Kazim, imami na bakwai, shi kuma ɗa ga Jafaru Sadiq, imami na shida, shi kuma ɗa ga Muhammadul Bakir, imami na biyar, shi kuma ɗa ga Aliyu, Imam Aliyu Zainul Abidin, imami na huɗu, shi kuma ɗa ga Imam Husaini ibn Ali, imami na uku, shi kuma ɗan uwa ga Imam Hassan ibn Ali, imami na biyu, shi kuma Imam Hassan ɗa ga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, imami na ɗaya. An haifi shi wani imami na takwas a ranar 11 ga wannan wata da muke ciki, wata ta Zulƙada, shekara ko hijira na da shekara 148. Duk da akwai saɓanin ruwaya, akwai ruwaya da ke cewa hijira na da shekara 153 ne, amma dai wanda fi shahara shine wannan na 148. To, so samu dukkan mawalid na wayannan bayin Allah mu taru mu yi bikin murnansa a ranar, wato da za mu so haka. Amma kamar shi wannan a ce ranar 11 ɗin ga wata muka haɗu. To amma saboda shi yanda nizami na wannan harka take tafiya, to akan keɓe shi wannan rana ɗin ne saboda buki na bai ɗaya na musamman na ƙasa baki ɗaya, wanda a lokacin da su malam suke cikin ƙoshin lafiya da walwala, su suke zuwa su sharrafa wannan rana, wanda ke kenan aka riƙa yin sa haka a Zaria. Saboda haka dukan wurare sukan jira a yi na bai ɗaya kafin a zo a yi na garuruwa. Wannan ya sa mukan ɗan ɗora kwanaki a kan na bai ɗaya ɗin. An yi na bai ɗaya kamar ranar Laraba, wanda shi ya dace da 11 ɗin ga wata. Amma mu yau muke yau Lahadi, Wanda yake kenan kamar 15 ne ko ga wata ne. To, magana akan wayannan bayin Allah, magana ta wanda za ka ga kamar abin da kake faɗa ko za ka faɗa kan wannan imami, to shi ne ma inda wani zai yi magana kan wani imami din, shi ma kamar haka za ka ji. Ba don komai ba face saboda irin wato kenan nizami da hikima da tanadi na shirya da shiryatarwa da kuma mukawama, fito na fito da makiyansu, duk sai ka ga sirar iri ɗaya ne. Bara daidai wannan lokaci Allah ta'ala ya nufe ni da ni ne bako mai jawabi a Abuja a daidai wannan munasaba da shi Imam Rida, ni ne magana haka wannan munasaba din. To sai nake cewa zan fi ba da ƙarfi ta Abuja kenan, nake cewa zan fi ƙarfafa jawabi na akan rayuwar Imam Rida ta siyasa, ma'ana kenan irin abubuwan da ko yanayi da ya samu kansa a ciki a siyasance, wanda kuma galiban wannan yanayi din shi ya fi ɗauka hankalin mutane, ya fi ɗauke hankalin mutane, irin wato kenan halin da ya samu kansa. To a cikin jawabin nake cewa in ko mutum zai yi magana akan wato kenan rayuwar Imam Rida siyasatan, to kusan magana ne akan rayuwar Imam Musa mahaifinsa kenan shi ma siyasatan, domin kusan wada'in da Imam Rida ya samu kansa a ciki ne wada'in da wato kenan shi ma Imam Musa Kazim ya samu kansa a ciki. Irin abin da ko yanayi da Imam Rida ya zama victim, abin victim nashi, to shi ma Imam Musa kazalika. Wani abu ne wanda yake ko wasu hususiyat ne waɗanda duk cikansu suka yi muwafaka a kai. Idan kana magana akan wayannan mutane, ina nufin a'immatul ma'sumin jami'a alaihimus salam, to aƙalla duk yanda za ka yi duk wato kenan kaucewanka, ba za ka taɓa kauce ma fitattun al'amura guda uku wanda yake sun yi fice a cikinsu. Na farko, alaƙarsu da mahaliccinsu. Mutane ne waɗanda yake kenan sun kure maleji, kowannensu za ka samu a rayuwarsa ya kure maleji wurin kyautata alaƙansa da mahaliccinsa. Ma'ana kenan ana magana kan ibadunsu da yankewansu zuwa ga Allah ta'ala. Na biyu, mutane ne waɗanda idan za ka yi magana kansu, to dole ka ambaci iliminsu. Mutane ne wanda yake suka yi zara a mustawa na ilimi akan kowane mutum, kowane ne shi a zamaninsu. Saboda mene? Saboda tagomashi da suke da shi na samun kawo kansu a matsayin tsatso na wato kenan gidan annabtaka, shine gidan manzon rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake iliminsu.
صل على محمد وآل محمد.
Wanda yake iliminsu daga wurin iyayensu ne, ɗa daga wurin uba, uba daga wurin kaka, kaka da ba su taɓa zuwa gaban wani wanda yake ba daga wannan gidan ba suka zuba suka ce za su nemi ilimi, sai dai wani daga wata gida, daga wani gida ya zo gaban su ya ce yana son ilimi. Yayin da shauran mutane iliminsu wato kenan ta hanyar kasabi suke samunsa, ma'ana kenan mutum ne kan tsaya ya jajirce wajen neman ilimin ɗin. To su nasu ilimin, ilimi ne wanda yake ilhami, ilimi ne wanda yake min ladunni, daga Allah madaukakin sarki. Ana haihuwansu ne da wannan ilimin, Allah ta'ala ya hore musu wannan ilimi wanda ko a bacci ka tada mutum, ka tashi ɗayansu, to tambaye shi duk tambayan da ka ga dama akan mas'alan da ka ga dama, zai baka amsa yanzu a wurin ba tare da ya ce maka jira ni bari shiga in fito ko bari in dubi littafi ko bari in tambayi wani ba. Kamar yadda shi kakansu yake faɗa da mu'minina cewa saluni qabla an tafqiduni, ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Saboda mene? Saboda babu wata aya ba da ta sauka face na gaya muku ranar da ta sauka da lokacin da ta sauka da inda ta sauka da akan wa ta sauka da duk abin da ya shafi wannan aya zai abin zai iya ambatawa. Saboda haka yake cewa kar su bari Allah ta'ala ya karɓi ransa ba tare da wato kenan sun abin nan, sun tambaye shi game da matsalolinsu ba.
Kamar yadda shi ma wannan imami da muka taru don shi, wata ran mahaifinsa Imam Musa Al-Kazim yana cewa, ya kawo shi wurin sauran wasu, yake cewa: "Haza akhukum wa huwa Ali ibn Musa Rida." Yace: "Wa huwa alimu ali Muhammad." Yace shi ne masani na gidan wato kenan annabtaka. Yace mahaifina, wato kakan shi Imam Aliyu Rida kenan, shine Jafaru Sadiq, yana cewa, yake gaya mai Imam Musa Al-Kazim, yake ce masa: "Inna alima ali Muhammad sayakunu min sulbik." Yake cewa malami ko masani na zuriyar gidan Annabi, to daga tsatsanka zai fito. Imam Musa yake faɗan wannan ma 'yan uwan Imam Rida, yake cewa: "Ya laitani adraktuhu, ina ma da ina na lokacin da za a abin da za a haife shi." An ce an haifi Imam Musa da abin hasbin ruwaya, shi Imam Sadiq alaihi salam ya rasu kamar da shekara 5 ko da shekara 10. A ruwaya ta farko na cewa an haifi Imam Aliyu Rida a shekara ta 1148, to zai zama na kenan tsakaninsa da wafatin Imam As-Sadiq shekara 10 ne. Idan kuma ka ɗauki ruwayar an haife shi na shekara 153, to tsakanin rasuwan ko wafatin Imam Rida da wafatin Imam Sadiq zai zama na shekaru 5 ne. Tsakanin babu nisa. To shi Imam As-Sadiq alaihi salam ya ajiye ɗansa Imam Musa, yake ce masa wannan ɗa abin wanda zai zama alimu ali Muhammad, to zai kasance ne daga zuriyarka. Ina ma da Allah ta'ala zai zama tare da har in same shi, wato kenan gan shi. Allah ta'ala bai zama da ya bashi wannan dawa. To mahallu shahid, shi abin da Imam Musa yake gaya ma sauran Imam Rida shine cewa ku riƙa daga wurinsa ko ku tambaye shi dukkan mas'aloli na addinin ku. Kaga wannan ramzi ne cikin abin da shi abin mu'minin ke faɗa cewa saluni qabla an tafkiduni. Batun ilimi na wannan gida shine abu na biyu. Batu na uku shine kyautata mu'amalarsu da shauran al'umma. Na farko kyautata alaka da Allah ta'ala, na biyu kyautata mu'amalarsu da shauran jama'a, na uku ilimi. Ba wai na jero su bisa maratib na aulawiyya ba ne. Wato akalla wayannan abubuwa guda uku, duk yanda ka kai da kauce ba za ka yi magana kan wato kenan wayannan a'immatul masumin ba tare da ka zurfafa, ba tare da wato kenan ka jingina su zuwa ga wayannan ababe uku, ko kuma ka jingina wayannan ababe uku zuwa gare su ba tare da ka kusantar da wani zuwa gare su ba. Ma'ana sun yi zara. To Abuja nake cewa ina mana abin da shimfiɗa ne da abin da na ambata Abuja. Nake cewa to wayannan halaye ko khususiyat sun sa yanda Imam Musa Al-Kazim ya zama victim a wurin shugabannin zamaninsa, to wannan suka sa shi ma Imam Rida ya zama victim a wurin shugabannin zamaninsa. Imam Musa Al-Kazim sun yi zamani da Haruna Rashid. Haruna Rashid ya ɗaga ido ya ga irin wayannan ababe guda uku, da ilimi da ibada da kyakkyawan mu'amala da mutane, babu wanda ya duk duniyar musulmi gaba ɗaya ba wanda ya kai Imam Musa Al-Kazim. Bilhassali ma ana ce masa Imam Musa Al-Kazim ne saboda haɗiye hushinsa. Mutum ne mai haɗiye hushi. An ce abin da yakan yi yayin da aka saba masa shine sai ya saka da alkhairi. Yana maye gurbin sharri ne da alkhairi. Ka gane yadda za a yi wannan mutum ba zai samu gurbi a zukatan mutane. Shi duk ɓatawa, duk ɓarnan da ka yi masa, to yakan maye gurbin wannan ɓarnan ne da alkhairi. Har ma an ce shugabannin su Abasiyawa sukan sulale da daddare su je har gida tattare da abubuwan da suka yi masa, su je su roƙe shi wasu bukatunsu kuma ya biya musu. Kamar yadda muka ambata game da Imam Jawad, cewa ɗaya daga cikin wanda sarakuna na Abbasiyawa wanda ya sa abin aje a kashe shi cikin dare. An san lokacin da yake fitowa tsakar gida, farfajiyar gida yana ibada. Saboda haka sai shi wannan sarki ya tura a je a kashe shi daidai lokacin da yake ibadar nan. Dakaru suka je da kayayyakin kisa, Sanduna, wukake, adduna, suka same shi a tsakiyar gidansa yana ta ibadu, suka far masa duka, sara, babu abin da ba su masa ba. Mai ruwaya na cewa sai da suka maida shi kamar wannan tsumma, ma'ana kenan haka, suka maida shi kamar wannan tsumma. Saboda haka suka tashi suka tafi. An yi wannan ya faru ne kafin ketowar alfijir, don abin kafin a yi sallah. Idan alfijir ya keto, adatan jama'a sukan fito daga gidajen sai su zo na gidansa. Wannan farfajiyar nasu shine ko masallaci, sai a yi sallah, sai jagorantar su sallan jami'i. Saboda haka sai aka zo sallah, aka sami imami yana zaune yana azkar ɗinsa. Wanda da su aka maida shi kamar wannan tsumma, Imam Jawad. Aka same shi yana zaune yana tasbihi. Wani wanda yake da labarin abin da aka sa a yi masa, da ya gan shi haka sai ya koma da gudu ya je ya samu sarki ya ce, to ƙarya ne ba, wanda suka yi aikin nan ba su yi ba, kashe mutumin nan ba su kashe shi ba. Alhali shi kuma sarki an zo an gaya masa an kashe shi, an babu abin da ya rage a jikinsa. Sai sarki ya sake tada wani, ya ce ya je ya duba masa ya ga ko da gaske ne abin da wannan ya zo ya gaya masa. Ya zo ya same shi, lalle gashi na ana ma shirin tara sallah. Ya je gaya ma sarki. Sarki ai ya kasa zama, saboda ya kasa gaskata mai ce masu ce masa sun kashe shi, yan aikansa wanda kuma amintattu ne, wanda ya san ba za su saba masa, su ne ba su yi gaskiya ba, ba su aikata gaskiya ba, ko kuma wanda yanzu ya je yake ba shi labari. Saboda haka ce bari ya je da kansa ya je ga Imam Jawad. Ya tashi ya zo ya samu Imam Jawad, an yi da sallah yana zaune. Sai je jikinsa ya tsuguna, ya ce, da gaske ne an maka abin da na ce a zo a yi maka? Sai ya ce masa, eh, an mini. Ya ce, me yasa kuma ya aka yi na ganka yanzu haka? Sai ya ce masa, kaga wannan? Sai nuna masa wata abu da wani zobe a yatsansa na ƙarshe haka. Ya ce, kaga wannan? Ya ce, to ma dama na nan tare da mu, ba ni ba kowane ne daga cikinmu a a'imma ɗin nan, wannan zobe ma dama na tare da mu, to ba yanda za a yi a raba shi da ransa in ba wannan abin da aka yi a wannan ranar da aka yi, a wannan lokacin da aka yi, a muhallin da aka yi ya dace da ajalinsa ba ne. Su sarki ya ce, to mu ga zobe. Sai ya ce, sai ya ba shi. Ce, to ka bani mana. Ya ce, to je ka na baka.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mene sunansa? Imamul Jawad nake baku labari. Menene dama Jawad ke nufi? Jawad ne suna ne na mubalaga, ma'ana mai yawan kyauta. To mai yawan kyauta ba abin da za a roke shi ya ki badawa? Sai da kuma ya gaya masa sarki ya ce, wannan zoben, ko ta yi ma sarki ne ta cewa to ina ka sami zoben? Ya ce masa daga kakanmu ne Sayyida Azhara salamullahi alaiha. Daga wurin wannan ya ciranta ya koma wannan, daga wannan ya koma wannan, ya koma wannan, har ya zo hannunsa. Amma saboda cancantar wannan sunan Aljawad, bai hana shi ya fi da wannan zobe bai wa makiyinsa ba. To haka suke. To ya za ka yi ka iya cire wato kenan karbuwa na irin wannan mutane daga zukatan bayin Allah, daga zukatan talakawa misali? To irin wannan shi ya kai Haruna Rashid a lokacin ya ce to lallai mulkin sa na cikin haɗari ma dama Imam Musa Kazim yana zaune da ransa a Madina, saboda yanzu zai zama kenan dukkan mutane za su zo su wato kenan taru inda yake, kuma kankace ko ba za su ce shine shugaban su ba, san wani Haruna Rashid ba, san wani gidan sarauta, gidan sarauta na Abbasiyawa. To wannan sa ya ɗauko Haruna Rashid daga Madina ya kawo shi Iraki, ya kawo shi Baghdad, ya zama da kenan ya zaunar da shi a wurin, kuma ya wurga shi a kurkuku, wanda har shahadar sa ma cikin gidan kurkuku yayi. To shi ke irin wannan shi ne abin da ya faru da Imam Ali Rida, wanda shi ma a lokacin a nan abin nan Baghdad, to irin wato kenan abin nan Madina, irin karbuwan da ya samu kenan a wurin mutane. Saboda haka ya zama da kenan shi ma sarkin Abasiyawa na wannan lokaci din, wanda yake ɗa ne ga Haruna Rashid, Mamun, bayan da ya yi juyin mulki ma ɗan uwansa Amin, da ya gaji Haruna Rashid, sai shi ya hau kan mulki, kuma sai ya zaɓi ya ajiye fadarsa a can Ƙasan ko yankin Khurasan, a garin da ake cewa Mashhad yanzu, birnin Maru a wancan lokaci. To shi ma sai ya kalli irin wannan haɗarin da mulkinsa ke ciki, ma dama Imam Rida yana nan a Hijaz. Saboda haka ya sa aka ɗauko shi tun daga can aka kawo shi Maru. A lokacin ina magana abin da na ambata a Abuja ne, dukkan abin da muka tattauna, mun tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwar wayannan mutane ta siyasa. To amma a daidai wannan lokaci, wala ne zamana na karkatar da hankalinmu zuwa ga su wayannan abin da ɗabi'un nasu hasatan, ko ɗabi'un nasu hasatan. Aƙalla abin da ya shafi wato kenan kyautata wasu zuwa ga mutane, da abin da ya shafi yankewa zuwa ga mahaliccinsu wurin ibada, da abin da ya shafi zurfin iliminsu, wanda yake duk wani mabiyinsu idan ya iya wato kamfatan abin da yake iya kamfata cikin wannan taska tasu, to labudda ka ga jama'a sun nemi inda yake kuma sun saurara masa. Kuma ko da ana ruwan saman makiya, to dole ne za ka ga abin nan. Wani ɗan da ya zama da kenan dauɗa na nifaq da tsoro da kwaɗayi da ya kanta a zukatansu, to za ga wurin shi dai wannan ɗin za su abin nan za su je. Imam Rida ya yi fice sosai a wajen ƙanƙantar da kai da mai da kansa bai ɗaya da mutane. Mutum ne wanda baya ganin shi yana da wani fifiko akan sauran mutane. Ya zo a ruwaya cewa idan ya tashi cin abinci, a dama kan kawo koren abinci daban-daban daga wurare. To idan ya zo sai ya sa kira masa masakin, wato talakawa, to marasa talakawa ma marasa shi sosai, duk sai a zo a haɗu. Wata ruwaya na cewa yakan ce ne duk a zo a sa hannu a ci tare. Har ma sashen mawali suka cewa me yasa yake wannan ɗabi'a din da shi da sauran abu da masakin a riƙa cin abinci tare. Wata ruwaya na cewa yakan ce ne a kawo masa, a zaɓa masa abincin da suka fi daɗi. Idan aka kawo, saboda waɗanda suka kawo kar su ce bai sa musu albarka a ciki ba, sai ya taɓa wannan loma ɗaya, ya taɓa wancan loma ɗaya, ya taɓa wancan, sai ya ce to duk a tattara wannan mai daɗin a miƙa ma wayannan miskinan da suke zaune din. Saboda haka sai su karɓa, sai zama da su suka ci mai daɗi, shi kuma ya so zai ƙara sai ya ɗauki wannan daga mara daɗin sai ya ci. Ba shi da wani mawalinsa nan ma yake ce masa, to me yasa kake kuntata ma kanka haka? Sai yake ce masa, baka ji faɗin Allah ta'ala ba, falaqtahamal aqaba, wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba, aw it'amun dhi masgaba, yatiman dha maqraba, aw miskinan dha matraba. Yace baka ji abin da Allah ta'ala ke faɗa ba cikin wannan sura ta Balad? Yace falaqtahamal aqaba. Yace mutane yanzu ba su aikata alkhairi, ba sa son aikata alheri. Sai aka ce masa, wa ma adraka mal aqaba, menene Aqaba ɗin nan, menene wannan alkhairin nan da mutane suke kin yi? Sai ya ce fakku raqaba, mutane sun daina ‘yantar da wuyaye. Ya ce to yanzu tun da ba mu da daman ‘yantar da wuyaye, to sai mu koma ƙasan magana ɗin, au it'amun dhi masgaba. In baka samu ‘yanta wuya ba, ka ‘yanta bawa ba aiki alheri, to ka ciyar da mutumin da yake jin yunwa a yini da ake fama da tsananin yunwa, ko yake fama da tsananin yunwa, ko kuma yatiman za makraba. In baka samu miskini wanda ke fama da tsananin yunwa ba, to nemi maraya ɗan uwanka, je ka bashi abin da zai ci. Aw miskinan za matraba. In baka samu ɗan uwanka mai fama da yunwa ba, to yanzu je ka sami miskini wanda yake yana nan yana birgima a ƙasa, yana nan abin nan zaune ko kwance a ƙasa saboda talauci, bai da abin da zai ciyar da shi. Ya ce to yanzu tun da ba mu da damar ‘yantar da wuyaye, shi ne muke fansan ‘yantar da wuyaye ɗin nan da abin nan da irin wannan ciyarwa. Yaya wannan ka raba su da talakawa? An ce shi a wajen fagen aikin alkhairi, to mutum ne wanda baka iya kawo wani kusa da shi, kyautata wa mutane. Kuma idan zai alkhairi din, baya son wani ya ga fuskarsa. Inda da hali ma kar ma a san wanda ya alkhairi din. Har wata wani ke tambayar sa game da irin wannan, sai ya ce baka ji magana daga bakin manzon rahama ba?
Yana cewa yin alkhairi a ɓoye yana daidai da aikin haji sau 70. Kai aikin alkhairi a ɓoye ba wanda ya sani, yana daidai da aikin haji sau ɗai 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 har guda 70. Yace shi yasa nake a ɓoye. Wannan kuma an ce ya faru da wata ran wani mutumin Khurasan, tun shi Imam Rida yana Madina. Ya je aikin haji, yana so zai yi gida, sai guzurinsa ya ƙare, sai ya yi wa nan inda Imam Rida yake. Ya zo aka yi masa sallama, ya je inda yake, ya ce masa to shi dai yana daga cikin masoyansu kuma mawali na wannan gida. Ga hali da yake ciki, ya zo aikin haji ne, amma yanzu abin da zai mai da shi Khurasan, wanda ke Khurasan tun a lokacin tafiya ce mai ne, ko yanzu ma tafiya ce mai nisan gaske. Tafiya ce ko a jirgin ƙasa ko a jirgin sama kace za ka nufi Khurasan, tafiya ce sosai. To shi kenan sai ya ce masa to menene, me ce buƙatar ka? Ya ce yana so ne ya ba shi abin da zai riƙa ci a hanya wanda zai kai shi gida tsawon watanni da zai, tunda a wancan lokacin tafiya ne ko dai da kafa ko da dabba. Sai Imam Rida ya ce masa to shi kenan, ya ce kuma in na je rance nake so ka bani ba kyauta ba, in na je tun da ba zai yi kuma dawowa nan zan biya ka ba, in na je can zan yi ma sadaka, in ce ga wannan sadaka ne kima abin da ka bani rance, Allah ta'ala ya sa maka lada a fuskar ka. To sai Imam Rida ya ce masa to ya dan jira shi. Imam Rida dama za same shi yana dirasa ne, ana masa tambayoyi ne akan matsaloli daban-daban na addini da na rayuwa. Sai ya ce to ka bari mu tashi daga wannan darasi. Aka tashi daga darasi, ya ce ya ƙara jira da ashe yana son wuri ne ya ɗan yi duhu. Sai da wuri duhu kuma ya sallami mutane, ya zama da sauran mutum biyu ne tare da shi. Sai ya ce ma ɗaya da ana yi masa uzuri zai shiga gida. To shi kenan sai ɗaya ya abu da ya ce to ya masa ya ce ya masa uzuri, shi ya tashi ya tafi. Aka bar shi daga shi sai mutum ɗaya wanda kamar dama suna tare da shi. To shi ke ya shiga gida ya je ya ɗebo kuɗi, an ce dirhami 200. Wani dirhami 200 a lokacin kuɗi ne masu yawan gaske. Sai ya zo masa da shi, sai ya ba shi ta gefen haka, sai ya ce masa ga wannan, ya ce kuma kyauta na baka, ban ce in ka koma gida ka je ka yi min sadaka, ka je ka sadaka da su a abin a madadina ba. Ya ce kyauta na baka, na san za su kai ka abin har gida. Ya ce to kuma ina so yanzu yadda nake ba, yana miƙa masa bayan yana motsa magana, ya ce masa yadda nake bakan nan ba na son ka juyo ka kalle ni, ka yi gaba ta can ka fita, ni kuma zan koma nan in shiga gida. To shi kenan wannan mai karɓa ya karɓa ya yi gaba ya fita, shi kuma sai ya kama ya zai shiga gida. Sai wannan da ya rage abin yake ce masa, ya Ibna Rasulallah, me yasa ka aikata haka? Sai ce masa eh, abin da nake gudu shine lokacin da nake bashin nan kar ya kalli fuska na, fuska na ta kalle shi, in ga irin kaskancin nan na mutumin da kake bashi abu. Ba wana cewa yadul uliya khairun min yadul sufla ba? Duk wanda za ka ɗauki abu ka bashi, to kai da kake bashi nan kana da wani matsayi na fifiko a samansa. Shi kuma da yake karɓa yana ɗan jin wani humility haka, yana jin wani kaskanci wurin. Ya ce to abin da ba na so kenan. Duk abin da zan yi wa mutum ba na so ya ji cewa wai ni na fi shi ko kuma shi kaskantacce ne a abin a wurina. Imam Rida alaihi salam irin wa'annan tagomashi, irin wannan wato kyawawan ɗabi'u din, wato kenan ɗabi'u ne abin wanda ba sa iya kirguwa, ba sa iya kirguwa. Haka in ka zo a fanni na ibada, akwai wanda ke ba da shaida a kansa, mutumin da shi Mamun ya turo ya zo ya ɗauke shi daga Madina zuwa abin, zuwa can Maru ɗin. To yake cewa ya ga abubuwa na ban mamaki tattare da wannan mutum. Ya ce mutum ne wanda yake kenan idan ya yi alwala na sallar subahi, ya zo aka yi sallar subahi, to yakan zauna a wannan wuri ne, yakan sa goshinsa yayin da ya yi sujudu shukur, to yakan sa goshinsa a ƙasa, ba zai ɗago ba Sai rana ta fito. Idan rana ta fito, to sai ya zauna ya ci kuma gaba da azkar. Ba zai daina azkar ba sai ya ga rana ta yi zawali. Idan rana ta yi zawali, sai ya tashi ya je ya jaddada alwalarsa. Idan ya jaddada alwala, sai ya zo ya sallah raka'a shida, sai ya zauna. Idan ya zauna, zai jira har a kira sallah. In aka kira sallah, sai ya miƙe ya kawo wasu raka'a biyu, wanda su ne raka'a takwas da ake yi kafin zuhur. Ya ce to sai a zo a yi sallar wato kenan azahar tare da shi. To kuma haka zai zauna a inda yake din, inda ya sallar nan, ya ci gaba da wato kenan azkar. Ya ce mafi yawan abin da yake abin ama tasbihi ne da tahlili da salatin manzo mai tsira da aminci. Ya ce to kuma haka zai zauna har lokacin da za a yi la'asar, sai nan ma ya tashi ya yi salloli, ya yi nafilfili raka'a shida, sa'an nan ya je ya ƙara jaddada alwala, a zo a kira sallah, sa'an nan ya yi ya ƙara nafila raka'a biyu, ya yi raka'o'i takwas, nafila takwas da ake kafin sallar la'asar. Sa'an nan a zo a yi sallar la'asar. Don haka yi la'asar, haka yake zaunawa a wurin sai magariba ta yi. Sa'an nan kuma a zo a yi wato kenan sallar magariba, nan ma haka har isha, har kuma kowa ya koma inda yake, shi kuma ya abin ya ci gaba da sallar dare. Ya ce mutum ne wanda yake kenan yake raya dararensa da sallah, sa'an yana raya ranakunsa da azumi da sadaka. Haka yake cewa. Ya ce mutum ne mai raya darensa da sallah, mai kuma raya ranakunsa da azumi da kuma sallah. Kai, wani cikin mawaɗinsa yake magana akan abin matsayinsa tsakanin mutane, yake cewa ban taɓa ganin Imam Rida ya miƙe kafa yayin da suke zaune da sauran jama'a. In dai ana zaune da sauran jama'a, to sai dai ka ga kafafuwansa a sakari haka, saboda yana ganin kar ya nuna fifikonsa akan sauran mutane. Ya ce kuma mutum ba zai zo ya masa musabaha suna gaisa ya janye hannu, sai dai shi mutumin ya fara wato kenan janye nasa hannu. Ya ce mutum ne wanda yake ban taɓa jin wata kalama ta jifa'i daga bakinsa, yake cewa ma jafa Ali ibn Musa qat. Ya ce Ali ibn Musa Rida bai taɓa yin wata magana wanda yake kenan take ta ɓata rai abin da mutum ba. Wanda wannan za ka ga ƙarara gado ne wanda muke cewa su abin da shiriyarsu shiriya ne na kintsi daga kakansu, daga wurin Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala na gaya wa wannan manzo: "Law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal ala Allah." Allah ta'ala ke gaya wa manzo: "Law kunta fazzan ghalizal qalbi", da ka zama mutum mai kakkaushin hali, mai taurin zuciya, lanfaddu min hawlik, da mutane duk sun dare daga inda kake, kowa da ya kama gabansa. Amma sai zama na kai akasin haka ne, kana da taushin abin nan zuciya, kana da sanyin hali, kana wato kenan rungume mutane. To wannan shine abin da ya sa shugabannin da suka yi zamani da wayannan a'immatul ma'sumina gabaki ɗaya suka riƙa jin tsoron ƙyale su a raye a cikin al'umma. Amma da muna magana ne da kawukan mu a matsayin wato kenan masu kira zuwa ga jama'a, abin da zuwa ga abin Allah ta'ala, zuwa kuma ga karantarwa na wannan gida. To dole ya zama kenan mu yi ƙoƙari komin kankantan abin da muke iya wato kenan a bantara ko kamfata daga cikin wato wannan taska tasu na daga kyawawan hali, ibadunsu, dagewa da zagewarsu wato kenan a fagen ilimi. Imam Rida a fagen ilimi ana cewa sai dai zamana kenan dukkan masana, kuma a tarihin addinin musulunci an ce a daidai lokacin rayuwarsa, a lokacin kamar wato ilimi da wayewa da wato kenan irin fito na fito a ilmance ne ya kai kololuwansa. Saboda haka mutane masana daga masu addini da wanda ba su da addini, daga falasafa, to kowa yana ji da kansa. An ce wannan ne ma don Mamun ya kunyatar da shi ya sa ya tara wato kenan taro na wayannan maluma da falasafa da Yahudu da Nasara da musulmi, kowa da kowa, musulmi ma mabambanta mazhabobi, shi shi kadai kowa yana jefa masa. Ana yin menene ma aka faɗa yanzu, muƙabala ko? Yawwa, ka san yanzu kana magana yadda za su za a yi muƙabala.
Nasu hakikanin mukabala, ba mukabala na malamai yanzu, mukabala yanzu mukabalar zulke dan Muhammad, mukabala da dukkan ma'anarsa. Babu mutum ɗaya ruwa na cewa wanda bai raina kansa ba a wuri. Kowannensu an ce akwai wani Bayahude a wani Bansare wanda yake quoting ɗin Linjila, sai ya quoting ɗin wani wuri, sai Imam Rida ke ce masa, "Duba dai." Ya ce, "Ka duba, bari karanta maka." Shi ba Injila gabansa, amma yana karanta masa wato kenan abin da Linjilan da ke hannunsa. Ka gaya min wannan, idan ba ilimin na ladunni ba, ina misali za a samu wannan ilimi? Kuma kamar su Yahudu da shauran, kamar mutanen Hindu da shauransu, to su a muƙabalan da harsunan su yake musu magana. Za su je masa da tambaya da harshen su, kuma ya maida musu amsa da harshen su. Saboda haka sai da ya zamana dukkan wani mai tashen ilimi a wannan lokacin sai da ya sallama ma Imam Rida bin Musa al-Kazim. To fatan shi ne zamana kenan Allah ta'ala mana muwafaka. Aƙalla wannan taska ko wannan taskoki na wayannan bayi, mu kamfaci abin da muke iya kamfata wurin wato kenan nuna wa mutane ko kiran mutane yayin da muke kiransu zuwa ga wannan tafarki ko zuwa ga wannan gida ko zuwa ga sahihin karantarwa na addini. Ba zai yiwu kana kiran mutum kuma ya zama da kana nuna masa wato munanan ɗabi'u ba. Na sani ba shi mutum kan gaskiyar magana yakan kalli halinka ne, yakan kalli ɗabi'unka ne. Ko da karatu na ABCD na abin nan na zuba daga bakinka, shi ba wanda ya dame shi ba. Yanzu ɗabi'unka da halayenka yaya suke? In ka ga dama, in ka gyara zama na wani mai wasan kwaikwayo, saboda shi ya sha ruwan karatun boko, ya zama su irinsu guda biyu ne a duniyar nan, profesoshi, kuma har karatun ilimin dabbobin daji masu yanzu suna iya shiga daji su karantar da dabbobin daji, in suka ga dama kuma su shigo cikin gari su abin nan, su karantar da mutane. Ya ce yanzu shi yadda yake zan inda zai ɗan motsa jikinsa ma kawai sai dai ka ji ai kalmar dictionary ta fito. To ko kalmar dictionary na fitowa daga abin da bakin ka ko daga abin da ɗinka, su mutane ba wanda suke abin. Menene yaya ɗabi'unka da halayenka, ya yi kama da addini ko bai kama da addini ba? Ya yi kama da ɗan adamtaka ko bai kama da ɗan adamtaka ba? To wannan shi ne abin da zai jawo mutane zuwa ga wato kenan abin da muke kira zuwa gare su. Allah ta'ala ya saka ma yan uwa baki ɗaya, ina nufin mahalarta wannan taro. Sa'annan bil akhas kuma Allah ta'ala ya saka ma su yan harkar Jahun, khususul khusus kuma Allah ta'ala ya saka ma shi wannan ɗan uwa da aka ba mu labarin sa yanzu. Ɗazu muke hira da shi shugaban harka ɗin haka a mota, yake cewa to su yanzu bakin cikin su shine kar a mai da sauran abinci ma gida. Na ce ko? To kaga yau sai abin da hali yayi. A kwan bayar ne ku. Na ce masa ka je ka dubi wurin ka gani kafin ka zo ɗauka ra? Ya ce ya je ya gani, amma ba mutane yana gani. Na ce za ku koma da rana abinci gida ke. To kaga ala jama'a sun yi bazata kenan. Don yanzu ka an taru, cikin taron da ake na Imam Hassan a lokacin Maulidi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya nuna mana zagayowar wannan munasaba shekara masu zuwa da wasu ma shekaru masu yawa masu zuwa. Allah ta'ala ya karɓi ɗan abin da muke yi, ya sanya mu kuma daga cikin wato kenan bayinsa da ke musu rahama saboda raya munasaba na A'immatul Ma'sumina na gidan manzon rahama. Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.